Taron karrama shugabannin ƙananan hukumomi da na nuna ƙwazo a wajen sha'anin kula da kiwon lafiya matakin farko, wanda hukumar kula da lafiya matakin farko ta jihar Zamfara ta shirya, na da nufin ƙarfafa alhakin aiki kuma inganta bayar da ayyukan lafiya a dukkanin ƙananan hukumomin jihar. Da yake gabatar da jawabinsa, muƙaddashin gwamnan jihar Zamfara Mani Malam Mummuni ya bayyana wannan shiri a matsayin wani mataki na dabarun magance gibi a fannin shugabanci cikin tsarin kula da lafiya, tare da jaddada cewar gwamnati mai ci yanzu za ta ci gaba da jajircewa wajen inganta ayyukan lafiya a faɗin jihar.
Ina shaida ma waɗannan ma'aikata na wannan ma'aikata na kiwon lafiya na matakin farko da duk waɗanda na shahe masu taimaka mana daidai shugabanci na, in Allah ya da duk abin da kuke so don a ƙara zimma, a ƙara girma, zai yi tsaye ga mai girma gwamna ya ba ku shi domin mu yi nasara.
Kwamishiniyar lafiya ta jihar Zamfara, wadda babban sakatare a ma'aikatar lafiya Malam Bashir Surajo ya wakilta, ya bayyana cewar an ƙirƙiro wannan gasa ne domin tabbatar da cewar shugabannin ƙananan hukumomi suna ba da gudunmuwa wajen gudanar da shirye-shiryen kula da lafiya a yankunansu. Shi ma sakataren hukumar kula da lafiya matakin farko na jihar Zamfara, Dr. Hussaini Anka, ya bayyana cewar an tsara wannan shiri ne domin tantancewa da kuma karrama ƙananan hukumomi waɗanda na nuna jajircewa bisa yadda suke gudanar da ayyukan kiwon lafiya. Ya kuma jaddada cewar nasarar shirin na dogara ne da yadda shugabannin ƙananan hukumomi za su ba da haɗin kai tare da sa ido kan aiwatar da shirye-shiryen lafiya a yankunansu. Shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Zamfara kuma shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Zurmi, wanda ya maganta a madadin takwarorinsa na ƙananan hukumomi 14 da ke faɗin jihar nan, ya bayyana cewar dukkansu sun shirya tsaf domin tallafawa hangen nesa na hukumar tare da alkawarin ƙarfafa ma'aikatan lafiya da al'umma domin cimma kyakkyawan sakamako a fannin kiwon lafiya. Daga cikin muhimman ababen da aka gudanar a wajen taron shine bayar da lambobin yabo da kyaututtuka ga ƙananan hukumomi da suka yi fice wajen gudanar da ayyukan lafiya a faɗin jihar. Bello Sani Maradun, labarun NTA.